Ba ma goyon bayan zanga-zanga.
Kar ku ji tsoron kowa, kar ku yi a ɓoye, ku ba miyagu ba ne. Yo, 'yan fashi ma suna fitowa ƙarara suna yi, sai ku fito ƙarara ku yi practice, kar ku tsogali kowa.
Babu wani yare da 'yan siyasa suke iya fahimtarsa sama da wannan zanga-zanga.
Ina 'yan ƙananan 'yan ƙwari waɗanda suke zuwa sun yi digirin su, fallan digiri, kayo digirin ka a Madina ko a Sudan ko a Yaman ko a Masar, kaje sun buga kanka, wai an koyar da kai manhajin salafiya, wai ba a yi wa shugabanni tawaye. Shugabannin sun bayyana da kafircin karara, ba za a yi musu fito na fito a bayyana ka janye jikinka, a sai ka zauna. Don haka revolution zai faru a ƙasar, amma ba wanda ya san ta ina revolution ɗin zai faru.
Duk malamin da aka zanga-zangar lumana, in kana kusa da mambarin ka turo shi ƙasa.
To za su rikito da shi akan mimbarin, kuma wallahi da su yi haka, wallahi da su yi. Ah, to mutane sun je bongo, malamai munafukai sun ja baki sun yi shiru saboda ana ba su ƴan iska matsiyata azzalumai, mutane suna ta mutuwa, mu ba ruwanku.
Wasu ne za su shigo da mummunan manufa ko na juyin mulki ko na raba ƙasa.
Yo, inda mun san in mun yi zanga-zangar za a juyin mulkin, za mu bari ma sai 10 ga watan? Da ba za mu fita ba. Da mun san in mun yi zanga-zangar za a juyin mulkin, wallahi yau za mu fita. Kan wanda ya hana ku zanga-zangar ku ta lumana.
Duk malamin da ya ce yaran nan kada su fito, to kafin su fito ya tashi wani abu, gwamnati ta yi abin da yaran nan suke so.
Ba wani musulmi da za mu kwantarwa hankali, ba wani musulmi da za mu ce kare ɗauki fansa, ba za mu faɗa ba. A yanzu ba mu yi umarni cewa a fita ba, amma nan da waɗansu kwanuka da mintuna umarnin na zuwa, ko za a mutu sai an yi.
Wallahi tallahi ba APC ba, ko Panadol Extra ne, wallahi ba za ku iya komi ba. I tell you, ku je ku yi duk abin da za ku yi da APC ku gani. Duk sai kun gama wahala da APC, ana kafa gwamnatin za su zuge ku, su bar ku da hotuna na 'yan iska, aljanu su mala'iku su ke shiga gidanku.
Mun yi bayani a BBC a Jamus akan bai halatta musulmi ya shiga zanga-zanga ba. Dukkan mu ba mu amince ba musulmi malamai wani ya shiga zanga-zanga. Ko ba wanda ya ba mu ko sisi, ra'ayinmu ne kawai muka faɗa. Ba ma aikin gwamnati, ba ma ƙarƙashin kowa. Ra'ayinmu muka faɗa cewa ka a shiga zanga-zanga, a yi addu'a Allah ya gyara ƙasa.
Allah ƙarya ne, addu'a ba za ta yi maganin wannan abu. Wallahi mu daina yaudarar kanmu.
Addu'a ba za ta yi maganin halin da ake ciki ba sai an gyara.
Shikenan kuna jira a kawo mala'iku su yi canji? Mu dai aikin mu gaya muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, wannan ku ta shafa.
Nijar ce kawai tsakaninmu sai ka shiga cikin Libya. Da aka yi ta zanga-zanga, abubuwan da suka faru suka faru. Yanzu idan ka je ƙasar Libya za ka yi mamaki. Ka je Tripoli ka ga abin ban tausayi. Mutane sun dawo suna har jiya da yau.
Ba malamin da zai zo ya haɗa mana zanga-zanga mu da ta Libya ce guda ɗaya ce, ba iri ɗaya bace ba. Su adalci suka yaƙa, mu kuma na rashin adalci za mu yaƙa. Sai kowa sanin kanmu ne, mun san cewa Gaddafi adalin shugaba ne wanda ya tsaida musu wutan NEPA, ya tsaida musu ruwa, fetur yana arha a ƙasar, abinci yana ba su shi kyauta, ilimi yana ba su shi kyauta, har yana musu albashi. Amma suka mai zanga-zanga.
Libya sai da ta kai ana bi ƙofar gida-gida ana ajiye mutane buhun shinkafa, haƙƙinka na ƙasa, ana baka wuta kyauta. Yau Libya ta rikici, har sai da mutum ake a Libya.
Kuma za mu rufe Abuja gaba ɗayanta ne. Titin da zai kawo ka daga Kaduna zai kawo ka cikin Abuja za mu rufe shi, wanda zai ɗauke ka daga Abuja kai ka Kogi za mu rufe, za mu rufe titin da zai ɗauke ka daga Nasarawa shi ma za mu rufe wannan titin. Kin ga kenan gaba ɗaya Abuja mun rufe ta. Sannan za mu zo za mu rufe Federal Secretariat ta nan Abuja. Abin da ya sa muka ɗauki wannan dalilin na zanga-zanga da na wannan ranar Litinin da ta zo shine muna ganin shine kawai mafita da zai kasance mun zo mun fito mun nuna wa duniya rashin jin daɗin mu, kuma zanga-zanga ce da in mun fara yin ta ba daina yin ta za mu ba har sai an mun samu mafita. Wani gurin da kake ganin ya kamata a ce ka cimma. To ma muna yin wannan abun ne, muna yi ne saboda goben mu, ba wai muna yi ba ne kawai saboda dalili haka. Ba za mu zauna kawai mu kwanta a ce mana an ito da ɗaliban makaranta da akwai iyaye ma a cikin zanga-zangar nan,